Malam Aminu Dan Zaria, barka da warhaka.
Malam Rayanu Musa Lere, barka da wannan lokaci.
Na ce an yi wata ƙuri'a da aka dinga kaɗawa a yanar gizo na waɗanda suke cikin jam'iyyar APC, musamman magoya bayan gwamna Uba Sani da irin masu taimaka masa. Sai gashi mutumin ka Alhaji Baballe na Abba, na gashi ma yana ɗaya daga cikin waɗanda suka ci.
Shugaban Matankaɗi Global Ventures.
Me yake tankaɗewa?
Ai kamfani ce. Alhaji Baballe na Abba ai ya saba taimakon al'umma ne. Shi in ka lura ma za ka ga cewa baka cika ganin shi a jikin mai girma gwamna ba. Shi burinsa kawai ya koma gefe ne yana ta taimakon bayan Allah. Duk inda ya zaga ya zauna, in ya fito da mota daga safe zuwa yamma, daga gidan shi kafin ya je ofis ɗin shi yakan tsaya a majalisa ta kai 10 zuwa 15. Taimakon al'umma yake yi. In ya je ofis ɗin shi, tun daga lokacin da ya shiga ofis har ya fita, taimakon al'umma yake yi. Har in ya dawo ofis ɗin ma, in ya fita kar ka ɗauka wai ya tsaya ne, in ya dawo ma ci gaba da taimakon al'umma yake yi. Kuma yana yi ne wannan ya shekaru barkatai yana irin wannan taimakon.
Shi Alhaji Baballe.
Shi Alhaji Baballe na Abba, kamar da ya ce maka shugaban kamfanin Matankaɗi Global Ventures, ai ɗan kasuwa ne da yake da zuciyar taimakon al'umma. Wannan ne ya sanya ko da aka zo aka ɗauko wannan voting online ɗin, da yawan mutane ma ba su san ana yi ba. Da yawan mutanen da yake taimako ma su analog ne, ba digital ba. Inda an ce za a ɗauko ne a zo a ce a zo a yi layi a ga waye masoyin mai girma gwamna na gaskiya. To daga ran da aka fara zuwa ran da aka tsaya jiya, shi da kanshi mai girma gwamna Malam Uba Sani shi hukuncin cewa bai da masoyi na hakika sama da Baballe na Abba.
Me hujja?
Bari in gaya maka, Alhaji Baballe na Abba tun kafin mai girma gwamna Malam Uba Sani ya zama gwamna, idan ka zo mishi da maganan mai girma gwamna Malam Uba Sani, zai taimake ka taimako na hakika, kuma ya ce ka je ka gaya mu. Alhaji Baballe na Abba ne duk shekara yake ɗaukar raguna sama da mutum 1000 yake ba su na layya. Ni ma ina ciki. Alhaji Baballe na Abba ne duk azumi. Baka taɓa zuwa gidana ba ne. Wannan shekara in Allah ya so yarda, in ma baka zo ba, ni zan kawo maka kai da kafa ragon da Baballe na Abba yake bayarwa. Alhaji Baballe na Abba ne yake ɗaukan mutane ya kai su umara duk bayan watanni 3 zuwa 4. Mutanen da yake ɗauka, kar ka ɗauka wai a'a 'ya'yan jam'iyyar APC, a'a, yana ɗaukan al'ummar gari ne. Ya kai su umara su je su yi ibada, su roƙan maja'a, su yi ma jiha addu'a, su yi ma shi kanshi sana'arsa addu'a, su yi ma iyayen shi addu'a, sannan ya kuma haɗa da mai girma gwamna a yi masa addu'a. Siyasa ɗaya a jihar Kaduna, ko in ce maka ɗan kasuwa irin Alhaji Baballe na Abba da yake irin wannan hidimar, ɗan kasuwa. Sannan ka kalla ka gani masu riƙe da mukami a cikin gwamnatin ba sa iya tsayawa su taimaki al'umma kamar yadda Alhaji Baballe na Abba yake taimakon al'umma ba tare da kullum yana rawan jiki ka gan shi tare da mai girma gwamna ba.
A baya da kai magana cewa da an yi a waje nan ne mai girma gwamna zai gane masoyinsa na gaskiya, kana nufin akwai wasu da yawa da suke kewaye da gwamna waɗanda kawai dai?
Ai akwai waɗanda kawai suna sawa babban riga ne da safe, su sa malum malum, su shafa mai, su zo gaban mai girma gwamna da sunan su masoyan mai girma gwamna ne. Amma in ka tinkare su da maganar hidiman mai girma gwamna, ba za su iya yin hidima da ta kai ta ₦10,000 akan mai girma gwamna ba. Shi kuma Alhaji Baballe na Abba.
Wasu sun ce ai albashin su kawai suke samu, ba sa samu.
Sai su ajiye kujeran. Ai mun san su a da, mun san su a da.
In ba sa samun komai,
mun san su a da, kuma muna kallon su yanzu. A da haka suke, yanzu kuma haka suke. Ya mutum zai taimake ka ya baka aiki, in ka san baka samun aikin, to ka ajiye aikin mana. In ka san baka samu Ka ajiye mana.
a aikin.
To ai baka samu, musamman hidimar siyasa. Yau mai girma gwamna Malam Uba Sani ya yi iya bakin yin shi wurin taimakon al'umma. Domin me? Domin ya janyo mutane ya naɗa su kwamishinoni, ya janyo mutane ya naɗa su advisory, ya janyo mutane ya naɗa su SASA. Amma na ce maka ga ɗan kasuwa can a gefe wanda baka ganin shi a jikin mai girma gwamna sosai. Shi in aka zo taro ma, in ya zo taron zaka ga ya koma gefe ne saboda irin ku 'yan jarida ka kwasko shi, amma zai koma gefe. To in ya koma gefen nan da zaka je, bari ka ji, in ya koma gefen nan da zaka je ka kalle shi a gefen, zaka ga kawai ya zo da wata jaka ne. Ita jakan kuɗi ne a ciki. Da ka zo kawai zai ce maka gashi.
Shi burin shi kawai kaso mai girma gwamna. Sai kuma gashi kawai kwatsam ita wannan ƙungiya ne ko menene ta shiryo da wani abu wai voting online, sai ta sanyo wasu daga cikin aminan mai girma gwamna, sai ta sa sunan shi a ciki. To wannan sunan shi da ta sa a ciki, sai ya kasance cewa shi ne ya zama zakaran da gwajin dafi, shi ne na ɗaya a maganar aminai ne mai girma gwamna, shi ne na ɗaya a maganar abin da ya shafi duk wani ɗan siyasa a jihar Kaduna. Ka kalli ƙuri'an da kyau.
Wanzu kana jefa ma waɗanda suke kewaye da mai girma gwamna ƙalubale ne?
Ina gaya musu ne da su yi koyi da ɗabi'a da halayya irin na Malam Alhaji Baballe na Abba.
Alhaji Baba. Kana nufin da saura kenan?
Ai abin da nake so da kai ka fahimta, na ce maka ni mutanen da suka dinga kira na ni dan Zaria a waya, suna ce min su ba su san ana wannan abun ba, ga su su analog ne ba digital ba. Ya za su yi su yi inda gaske ne masu yin wannan abun su zo a ja layi.
A'a, sauran suka fito aka jira.
Eh, a ja layi, kowa ya tsaya.
Kana za a tafi a bar su ne?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Na gaya maka yanzu ma ni da Alhaji Baballe na Abba zai yadda, mai girma gwamna Malam Uba Sani, ka ɗauko Baballe na Abba ka tasa shi a gaba ya zama shine director campaign ɗinka, ka ga yadda za a yi.
Kai jama'a.
To matsalan shi da wuya ya yarda, shi Alhaji Baballe na Abba.
Kake so? Inda zai yarda kana ga za ta biya kuɗin sabulu.
Inda zai yarda. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Da ce maka duk inda Baballe ya zo ya sa kafa ya tsaya, al'umma ne ke tururuwa. Kyautatawa da yake wa al'umma da kuma tsayawa tsayin daka akan gaskiya, da in ka zo mai da abu zai taimake ka, zai ce maka don Allah kar ka je ka gaya ma wani cewa na taimake ka, ni ina maka ne don Allah. Kamar yanzu labarin da na baka na ɗaukan mutane da yake yana zuwa umara da su, daga ciki akwai abokinmu wanda ba ɗan jam'iyyar APC ba ne. Kar ma ka ɗauka wai 'ya'yan jam'iyyar APC ake ɗauka. Kowa ya san Audi Barazana ba ɗan jam'iyyar APC ba ne, amma Baballe na Abba ya kai shi umara. Nuna maka cewa Baballe yana yin ma al'ummar gari ne hidima. Shi yasa na ce maka a 'yan kasuwa a yau a jihar Kaduna babu kamar Alhaji Baballe na Abba wurin kyautata wa al'umma, musamman al'ummar jihar Kaduna. Sannan wurin kyautatawa akan abin da ya shafi siyasa, ɗan siyasa da zai maka kyauta ya ce don Allah don Annabi kar ka je ka gaya ma duniya saboda ni na yi maka ne don Allah. To yau ga aikin Allah Baballe ya ganin ma idansa da kansa tun kafin ya bar duniya. Don ke tururuwa suna cewa a nuna musu portal ɗin su shiga su dangwala ma Baballe na Abba. Ɗazun nan bayan na saki abin a shafin yanar gizo, wani ya turo min zaɓen da ya yi, ya ce shi yana kallon irin jin labari irin kyauta da kyautata ma al'umma da Baballe yake yi, har fata yake Baballe ya tsaya takara wata kujera irin ta siyasa domin ya ga irin bikin da za su yi mishi a jihar Kaduna. Sai na ce mishi ai Baballe ba ɗan siyasa ba ne, Baballe baya siyasa, shi Baballe ɗan kasuwa ne, amma kuma masoyi ne, amini ne na mai girma gwamna Malam Uba Sani. To kaga ashe yau duk wanda ya je ya rabu da Baballe zai ci arzikin Baballe. Arzikin Baballe zai ci ta wurin al'umma, zai ci arzikin Baballe ta wurin Baballe bai da ƙyashin ɗauko dukiyansa ya kashe don kai. Kamar yadda na ce maka yana kashe dukiya don mai girma gwamna Malam Uba Sani. To kaga irin waɗannan masoyan ne ake so su zo su shigo, su ƙara shigowa, su shigo jikin gidan jikin mai girma gwamna domin me? Domin waɗanda suke ciki su koyi irin abin alkhairin da Baballe yake. Akwai mutum da ba zan kama sunan shi ba. Wata rana ku 'yan jarida kun gayyace ni fira a Vision FM. Na tashi mota na ba mai. Na tashi bani da kuɗi. Na yi tunanin ai yana cikin muƙarraban gwamnati. Na ɗaga waya na kira shi. Na ce mishi an gayyace ni fira don in kare mutuncin gwamna. Kuma ba na so wanda aka gayyace mu tare ya riga ni zuwa, kuma ba na so ban je ba ya zo ya ce ai an gayyaci ɗan APC bai zo ba. Ina so in je wurin amma na tashi hannu rabbana. Sai ya ce min, malam, ni wahala nake sha a gwamnatin nan. In lokaci yayi za mu zo mu faɗi kowaye. Ya sha na ce sai na bashi shawara. Sai na ce to ka ajiye muƙamin.
Wai me yasa kake ce su aje?
Eh, saboda ai mutum yanzu mai girma gwamna Malam Uba Sani ai bai san wannan halin da ake ciki ba. Amma da zai bi voting ɗin nan da aka yi na processing voting ɗin nan da aka yi na online voting, daga nan ne zai fara gane cewa fa wa'innan mutanen da yake ta ba mukami suna zuwa mai da babban riga kullum, suna ce mishi wuri kaza ba matsala, wuri kaza ba matsala. To ga voting online ma sun kasa samun nasara.
Wai kana nufin wasu ma ɓata mai girma gwamna suna suke suna tare da shi?
Sosai kuwa, ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Bayan suna tare da shi din kuma ya ba su mukami.
Shine na ce maka ya ba su mukami kuma sun ce ba sa amfana da komi. Shi yasa aka bar ma Alhaji Baballe Na Abba aikin shi kaɗai. Wannan ne dalilin da ya sanya ka ga da yamma ɗan jarida ni zan zo in ɗauke ka mu je ofis ɗin Baballe Na Abba, sai ka ce min nan ofis ɗin siyasa ne, zan ce maka a ofis ɗin nan ofis ne na kasuwanci na Baballe Na Abba. Amma mutane ne ke tururuwa suna zuwa mishi da matsaloli daban-daban daban-daban, kuma yana ƙoƙarin warware iya abin da zai iya yi. Sannan irinsu na gaya maka ba na tunanin akwai na biyun shi a jihar Kaduna.
Shi Baballe Na Abba.
Shi Baballe Na Abba. Amma ai wani abu ya bani sha'awa.
To menene shi?
An sa portal na wasu daga cikin 'yan takarkaru. Su ma a nan wurin ai an tantance aya da tsakuwa.
To me?
Sannan an sa portal na wasu daga cikin masu riƙe da mukamin gwamnati a gwamnatin tarayya. Shi ma kaga a wurin an tantance aya da tsakuwa. A nan wurin sai ta nuna, sai 'yar nuna ta nuna cewa a wa'inda suke riƙe da mukami a federal government, mutum ɗaya ne yake jikan mai girma gwamna, yake taimako al'umma saboda mai girma gwamna, shine Dr. Bashir Idris Lifidin Jama'a. Wa'inda suke riƙe da mukami a federal government. Kuma yau na ce maka irin taimakon da mai girma gwamna yake ma al'umma, irin mutanen da mai girma gwamna ya ba mu mukami a jihar Kaduna, ban ce maka a federal ba, wa'innan mutanen ya kamata su gane mai girma gwamna ya kira su da sunan mataimakan shi ne su zo su taimake shi domin a samu ai nasara. Domin ai nasaran gwamna Malam Uba Sani shine nasaransu. An ce an ba su aiki ba sa samun ko naira, shi yasa ba sa taimakon kowa.
To yanzu
Shi kuma Alhaji Baballe Na Abba, shi kuma Alhaji Baballe Na Abba ɗan kasuwa ne mai zaman kansa, mai taimakon al'umma, mai jikan al'umma, amini ne mai girma gwamna. Ya shirya tsaf yana taimakon gwamna Malam Uba Sani wurin kare martaba da mutuncinsa.
A ƙarshe wata kira za ka yi da shi mai girma gwamna dangane da irin wanda ka ce ga na kirki ko kuma ga waɗanda suke son shi tsakani da Allah, ga kuma waɗanda suna da ya zagaye da shi ne don a ce suna tare?
Ni yanzu kira nake, zan yi kira ga mai girma gwamna Injiniya Dr. Malam Uba Sani. Duba da yadda lokaci yana ta karatuwa na siyasa. Kamar yadda na faɗa, ai na zo nan cikin fara'a da murmushi akan irin yadda na ga tun jiya an kulla wannan portal ɗin, an saki wanda ya na ɗaya a maganan aminantaka. Sai na ga Alhaji Baballe Na Abba ne na ɗaya. Sai na ce ban yi mamaki ba. Me dalili? Saboda taimakon al'umma da yake yi. Yana yi ne don me? Don kare martaba da mutuncin mai girma gwamna. Kira ga mai girma gwamna Malam Uba Sani da ita kamfanonin shi da suke aiki, duk da mutum ne mai ƙarfi, amma Bahaushe ya ce ko kana da kyau ana so ka ƙara da wanka.
Kuma kogi baya ƙin ƙari.
Kuma kogi baya kin ƙari. A neme su, a kalli wani irin aikace-aikace suke yi. Tunga ai ɗan kwangila ne, ɗan kasuwa ne. To a ƙara ma kamfanin ƙarfi domin kamfanin ta ci gaba da taimakon al'umma. Tunga wa'inda mai girma gwamna yake ba ƙarfi ta fiskar siyasa, su ba sa iya ɗaukan kuɗin su kashe ma 'yan siyasa. Ba sa iya ɗaukan kuɗin su kashe ma 'yan siyasa, kuma suna ma faɗi ma duniya cewa ba su samu ba. Kuma bayan mu mun san su a baya, mun kuma san halin da suke ciki a baya. Kamar yadda na gaya maka, ni nan na zo ne ƙashin kaina.
Na'am, ba wanda ya turo ka.
In ji daɗi, in yaba akan abin da na ji daɗi a kai. Daɗi an yi abu wanda ya shafi mai girma gwamna da mutuncin mai girma gwamna da masu kare mutuncin mai girma gwamna. Yau wanda yake kare mutuncin mai girma gwamna ba tare da yana yawan sa malam ya je gwamna house ba, ba tare da yana yawan ɗaukan kanshi a matsayin kaza ba, a matsayinsa na ɗan kasuwa, wanda shi bai ma kira kanshi ɗan siyasa ba, ya tsaya a matsayin shi na ɗan kasuwa ne, amma amini ne na mai girma gwamna. Kuma ba dare ba rana, na ce maka wata rana in mun haɗu a irin wa'innan gagarumin taron, zan ja ka gefe in nuna maka inda Baballe yake zama. Kada ma ku 'yan jarida ku gan shi. Kuma in ya zauna a wurin da jakan shi yake zuwa na kuɗi, ya ba wancan, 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 kuɗi ne na kasuwancin shi. Ina godiya Malam Rayyanu Musa Lere.
Madalla.
Kuma muna addu'a kamar yadda muka ga Alhaji Baballe Na Abba yana yi wurin ganin ya za a yi gwamna Malam Uba Sani ya yi nasara karo na biyu. Muna kira ga sauran su ma su yi koyi da halayya da ɗabi'u irin na mai Alhaji Baballe Na Abba wurin ganin sun fito sun taimaki mai girma gwamna akan ayyukan da ya ba su, ba wai shi kaɗai ya zauna da kuɗinsa wanda yake amfani da shi na kasuwanci ya fito ya dinga kare ma mai girma gwamna duka ba.
To Allah ya Allah ya samu dace.
Amin, amin.
Sunana Rayyan Musa Lere, nake cewa mu zama lafiya.